أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, wannan channel mai tamu mai albarka yau ta kawo muku sirri wanda yake amfani wajen mace wacce ɗa ya mutu a cikinta, ko kuma wacce ta yi ɓari ainihin ɗan bai gama fitowa ba, ko kuma wacce dai take da matsala wacce take ta ciki, cikin nan ya ƙi fita daga ainihin jikinta. Wanda kuma a halin ɗan nan yana da matsala a cikin. To akan haka ake wannan aiki. Idan Allah ya sa wannan ne zuwanka ko kuma zuwanki wannan tasha tamu mai albarka na farko, to ku daure ku danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan kuma a yi sharing ɗin waɗannan bidiyoyi namu zuwa wasu wurare da sauran sassa na social media domin 'yan uwa su amfana. To alhamdulillahi, yadda wannan sirri yake, ana rubuta ƙul huwallahu har zuwa sura ƙafa bakwai. Idan an rubuta, sai a rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi haka, to haka ake rubuta shi. Idan an rubuta an gama, sai a wanke. Amma in son samu ne a samu ma'ul wardi ko kuma ruwan zamzam a wanke da shi. To haka za a yi wannan sirri har tsawon kwana 7. Ita ƙul huwallahu ƙafa bakwai ake rubuta. Shi kuma hatimin ana rubuta shi ƙafa uku ko kuma a rubuta bakwai shi ma. Duk yadda aka yi yayi insha Allahu. To haka ake tsawon kwana 7 ɗin nan. To insha Allahu duk yadda wannan ciki ya yi da daɗewa, in dai ciki ne wanda yake da matsala a ciki, to zai fita cikin yardar Allah insha Allahu ta'ala. Wannan shine sirrin da yake ainihin taimakawa waɗanda suke ciki ya mace musu a cikin cikinsu ko kuma dai matsaloli wanda suke a cikin. Insha Allahu ta'ala. Sannan bayan haka, a dukkanin mutane waɗanda suke tare da mu a koda yaushe, to muna godiya, kuma mu ma insha Allahu muna tare da ku, kuma za mu ci gaba da kawo muku dukkanin sirrikan da suka kamata waɗanda insha Allahu za a riƙa amfana. Kuma wani lokaci za ku ga muna kawo abubuwa, wani lokacin za a gansu kamar suna da wuya. To gaskiya abin da ya sa muna kawo abubuwa ne wanda in dai an yi, to insha Allahu za a zo da godiya. Kamar yadda mutane da yawa suke godiya akan sirrika sun yi sun ji daɗi, to shine yake ƙara ƙarfafa mana gwiwa, muke ƙara ƙwaƙulo muku sirrika da suke masu muhimmanci. Wasu kuma ba sa iya yi da kansu, sai dai su ce mai musu. To su ma cikin yardar Allah suna zuwa da godiya akan abubuwan da suke faruwa a cikin lamarinsu. Saboda haka Allah ya ƙara taimaka mana, Allah kuma ya ci gaba da biyan buƙatunmu gaba ɗaya. Allah ya riƙo da hannayenmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.